Hi guys, wannan bidiyon shi ne bidiyon mu na farko a wannan channel ɗin. Bidiyon da za mu fara tun daga yanda za ka yi amfani da trading view. Trading view platform ne na zane-zanen trading da za ka je ka yi technical analysis, ka gano cewa meye next move na wannan pair ɗin da za ka yi trading. Idan ka gano next move na pair ɗin, buy ne ko sell, sai ka je ka yi placing trade ɗinka a trading platform ɗinka, ka yi executing trade ɗinka. Da farko dai muna da main button guda biyar a cikin shi trading view. Muna da ɓangaren watch list, muna da ɓangaren chart, muna da ɓangaren explore, muna da ɓangaren ideas, sannan muna da ɓangaren menu. Wannan su ne main guda biyar. Ɓangaren watch list shi ne wajen da za ka zo ka yi adding pairs ɗin da kake trading, domin lokacin da aka shiga trading da su ba sai ka sha wahala ba, za ka zo ka yi open ɗinsu. Nan na sa XAU, na fi trading ɗin shi da GBP USD da GBP JPY, ɓangaren forex market. Nan kuma ɓangaren chart ne na biyun nan. Shi kuma waje ne wanda za ka zo ka yi zane-zanenka. Wannan su ne su candlestick patterns ɗinka da suke sanar da kai next move na kasuwa. Kowane candle yana representing wani data ne, yana sanar da kai wani abu da zai faru a kasuwa. Wannan shi ne ɓangaren chart, wajen da za ka zo ka yi duk wani zane-zanenka na technical. Sai kuma ɓangaren explore. Shi a ɓangaren explore za ka shiga ne ka ga labarai da sauran abubuwan da ya shafi kowace market, ɓangaren stock, ɓangaren crypto, ɓangaren futures, ɓangaren forex, ɓangaren bonds, ɓangaren economic, ga su nan dai abin da ya shafi labaran kasuwanni. Sai kuma ɓangaren ideas. Wannan ideas waje ne da individual person suke posting akan abin da suka fahimta na akan financial market, wanda suka fahimta akan shin wannan pair ɗin miƙewa zai yi. Ka ga wannan ya yi rubutu ne akan fahimtarsa akan next move na BTC, wannan ya yi rubutu ne akan fahimtarsa akan next move na Euro USD. Haka ga su nan da sauran dai al'umma. Nan kuma ɓangaren menu. Wannan ɓangaren menu abu ne wanda ya shafi details ɗinka, su username da sauran subscription in za ka yi da trading view. Duk abin da mutum zai yi dai ya fi mai da hankali ɓangaren chart, ɓangaren chart wajen da ake zane-zane. Wannan shi ne ɓangaren chart. Idan ka shige shi, kana shiga zai kawo ma chart ɗin pair ɗin da kake so. Za ka zo ka danna nan ɓangaren, nan wannan ɓangaren za ka zo ka danna. Nan XAU USD shi ne gold da nake trading, dan shi nake so zan yi searching ɗinsa duk market ɗin da nake so. Idan forex ne, akwai pairs na forex, akwai su Euro USD, ga su nan. Idan crypto ne, akwai ɓangaren su BTC, indices, ga su nan. Za ka iya dawowa ɓangaren all stocks. Yanzu idan za ka buɗe chart, kamar ni XAU USD zan yi trading, zan buɗe shi, ga shi nan XAU USD gold a nan wajen. Wannan shi ne XAU ɗinmu. Zan buɗe shi, zan danna shi ne kawai zai buɗe min chart na XAU. Ya buɗe min chart na XAU. Wannan button na biyu kuma a cikin ɓangaren chart shi ne time frame. Nan wajen time frame ne da aka zaɓi time frame ɗin da kake so. Za ka iya zaɓar, ga shi nan tun daga one day, ga su nan 4 hours, ga su nan dai time frame ɗin da kake amfani da shi wajen trading. Nan kuma shi kuma ɓangaren indicators ne. Indicators, idan mutum yana amfani da indicators zai buɗe wajen ya je ya nemo indicator ɗin da yake so ya yi trading da ita. Nan kuma ɓangaren saving ne na chart ɗinka idan kana saving. Nan kuma closing ɗin Ɓangaren idan za ka ƙara wani chart ɗin kai comparing ɗin shi da gold. Nan kuma ɓangaren alert ne, idan za ka yi setting alert. Nan kuma ɓangaren wani irin type na chart kake buƙata, candlestick ne, bar ne, linear ne, volume candles ne. Mu muna amfani da candlestick chart, shine wannan kenan. Wannan shine candlestick chart. Gashi nan shine candlestick chart, shine yake ba da full bayani akan next move na kasuwa. Sai kuma a ɓangaren wannan replay ne, idan kana so kai cutting ka koma baya, amma sai ka yi subscription na shi TradingView sannan za su baka wannan dama. Nan kuma ɓangaren wasu tools ne da za ka sa su a cikin chart su ma. Nan kuma ɓangaren abin da ya shafi analysis work ɗinka da za ka saita broker ɗinka in za ka yi connecting ɗinta da TradingView. Nan kuma ɓangaren undo ne, duk abin da ka yi ka goge shi, ka yi haka wannan, sai na zana wannan abun guda biyu, sai na goge shi, na manta ba na so na goge shi, sai in danna undo zai dawo. Nan ɓangaren kuma gaba ne shi kuma. Sai kuma ɓangaren ideas. Kai ma za ka iya zuwa kai publishing duk bayanin da kake so kai akan XAU USDT. Sai kuma wannan ɓangaren saving chart, za ka iya saving chart ɗinka a cikin wayarka idan ka gama zanen shi, kai saving ko kai sharing image ɗin ko ka kwafi link ɗin ka turawa wanda kake so ya ga chart ɗin. Wannan su ne dai main abubuwan da ake amfani da su. Sai kuma ɓangaren zane, idan kana so kai zane a TradingView, akwai tools ɗin da ake zane da su. Za ka shiga wannan ɓangaren alamar fensirin nan. Wannan alamar fensirin shi ne zai, kana danna shi zai kawo ka duk wasu features na zane da kake so, trend line, ray, info line, ga su nan, extending line, horizontal line, trend angle, ga su nan dai duk wani tools da ake amfani da shi a zane a cikin TradingView. Ga shi ɓangaren Gann and Fibonacci patterns, ɓangaren su patterns su head and shoulders da su ABC pattern. Ga shi ɓangaren forecasting and measurement, su ne ɓangaren su position sizing ɗinka da aka sa ka ringa measuring da sauran abin da ya shafi measurement. Sai ɓangaren geometric shapes, inda aka ɗauki su arrow ka ringa indicating wani abu, ko rectangle ko rotated rectangle, arrow maker, ga arrow, arrow maker off, ga su nan dai ɓangaren su circle. Sai annotation, ɓangaren su text, aka ɗau idan za ka yi rubutu da sauransu. Sai ɓangaren visual, su ne su sticker, su icons na love ko dai wani abun da kake so ka yi indicating, ɓangaren icons kenan. Sannan kuma duk abin da kake so kana yawan amfani da shi, tool na zane, idan ba ka so sai ka shigo nan wajen ka zo ka ɗauko shi, kawai za ka danne shi ka sa shi a matsayin favorite. Za ka ga suna kawo ma sunan wajen, su ne ga favorite ɗin nawa nan a nan. Suna kawo mun kullum a cikin chart za ka gan shi. Sunan su ne favorite ɗin nawa, ga su nan a nan wajen. Kullum idan na shigo da su nake yawan zane. Wannan position size ne na long, ba sai na shiga cikin wajen zane na nemo shi ba, kawai already yana cikin favorite ɗina. Wannan position size ne na short, shi ma ba sai na shiga na nemo shi a wajen ɓangaren drawing tools ba. Wannan horizontal line ne, ba sai na shiga na nemo shi ba. Wannan text ne, shi ma duk na sa shi a cikin favorite saboda ina yawan amfani da shi. Shi dan duk rubutun da zan yi zan yi shi. Ɓangaren shi kuma arrow da zan nuna wani abu haka. A shi ɓangaren shi kuma wannan vertical line, shi ma ina yawan amfani da shi, shi sa na sa shi a favorite. Wannan kuma trend line ne, layi ne da za ka zana trend. Shi kuma wannan sunan shi page, ana amfani da shi ne wajen long zane haka, idan za ka yi amfani da shi ka zana abubuwan da kake so ka zana structure sa.
Wannan shine basic bayanin yadda ake amfani da TradingView. Idan kuma kai zane kana so ka goge, in ka danna wajen art ɗin nan, wajen ɓangaren drawing tools ɗin nan, kana danna shi haka sai kai can baya, ga shi wajen removing, za ka yi removing duk abin da ka zana daga cikin chart ɗin. Sannan za ka iya hiding chart shi ma a nan ɓangaren. A nan ɓangaren kana danna wannan wajen pair ɗin, zai kawo ma inda za ka danna kai hiding chart ɗin gabaki ɗaya, ya zamo ba chart a cikin TradingView ɗinka. Wannan shi ne yadda ake amfani da TradingView for beginner. Idan kana so ka ƙware sosai akan technical analysis, za ka iya subscribing channel ɗin nan. Za mu ringa ɗora videos tun daga kan price action trading, ICT, SMC concept, duk za mu ɗora videos a kansu, yanda ake trading, so many strategies. Bissalam.